Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 59. Sai da ta gama bayananta tukuna ta ciro wayarta daga cikin aljihu tare da kunna ko ta rikodin ɗin da Ra'is ya wa Sagir, inda yake bayanin cewa shine da kansa ya wayi da fyaɗe shi da abokinsa, tare da bayanin sauran laifuffukan da ya aikata shi da mahaifinsa. Sai da ya ƙare har zuwa ƙarshe sannan ta miƙa magatakarda alƙali tana faɗin, ya yi girma mai shari'a, wannan bayanin Sagir Ismail Mai Lafiya ne, ɗaga tsohon gwamnan jihar nan, wanda ya yi wa 'yan sanda da bakinsa a lokacin da suka kama shi, kuma ya tabbatar musu da cewa shine asalin wanda ya aikata laifin, ba Ra'is ba. Sagir Ismail Mai Lafiya shine wanda ya keta Wahida haddi. A da shi aboki ne ga Ra'is, sai kuma suka samu saɓani a dalilin miyagun halayensa na lalata mata, wanda shi Ra'is ya tsana hakan da yake. A lokacin da ya yunkurin lalatawa wata yarinya a gabansa, sai ya dakatar da shi har ya kai su ga yin faɗa da kokawa, ya mushi duka sosai a gaban mutane. Wannan abin da ya faru shine ya dakatar da tsakanin, saboda halin su bai zo ɗaya ba. Tun daga lokacin Sagir ya ɗau alwashin sai ya ɗauki fansar wannan abin da ya mushi. Shi ma ya sa ya kunyata a gaban idanuwan mutane. Dama mahaifinsa abokin adawar mahaifin Ra'is ne, da haka sai suka yi amfani da wata dama a lokacin da Ra'is ya je ƙauyen su da suka samu matsala da ita. Fushin zuciya sa ya ƙoƙarin hukunta ta, sai shi Sagir ya bi bayansa. Sannan ya yi amfani da wannan fushin nasa da ya bayyana har ya ɗauki yarinya a gaban mutane. A dalilin ta ya mishi rashin kunya lokacin da ya ajiye ta a can wani ƙauye da ake kira Kalgo, tare da ba mai mashin kuɗi ya ce ya maida ta gida. Shi ne ya ɗauke ta da shi da abokinsa, sannan su suka yaɗa hotunan nan. Ne da shi da mahaifinsa suka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Autan shi ya mai shari'a, ya kamata barista Ayyana ta dakatar da wannan tatsuniyar gizo da kokin. Domin duka ganzan kuroge ne kawai, ana so a raina ko ta hankali ta hanyar ɗauko muryar wani tare da naɗan maganganun ƙarya don wanke wanda suke karewa akan laifin da ake zargin shi. Domin duka muna da hujjojin da za su karyata wannan zancen tare da shaidun da za su tabbatar. Barista Kasim ya faɗa yana nuna Ra'is da hannu. Cikin zafin rai Ariyana ta ce, "Objection, my lord, dukkanin maganin da na faɗa gaskiya ne, ba tatsuniyar gizo da koki ba. Zan so kotu ta bani dama bayan wannan hujjar da na gabatar mata, da na sake gabatar mata da wasu tarin hujjojin da za su tabbatar da Ra'is ba shi ne ya aikata laifin da ake zargin shi ba, Sagir Mai Lafiya ne." Objection ya mai shari'a, barista Ariyana tana so ta amfani da alaƙar yan uwantaka da ke tsakaninta da wanda take ƙara domin ta ɓoye gaskiyar da ke bayyane. Objection, my lord, ya kamata barista Kasim ya kiyaye lafazansa, domin ina aiki ne ga ƙasata, jihata da kuma al'ummata a duk lokacin da zan sanya wannan riga a jikina. Na ɗora wannan hula, babu zancen ɗan uwa ko na jini ko na wani abu, da haka barista Kasim ya ajiye dangantakar jini a gefe. Ta ƙare magana cikin murya ɗaukakakkiya tana zare idanuwa tana nuna barista Kasim. Jiki ba ƙwari ya koma ya zauna kamar wanda ruwa ya ci. Shi kuwa barista Sufwan dafa kai ya dinga baki ɗayan jikinsa ya sanyi, tunda ya fahimci Ra'is ɗan uwa ne ga Aryan da kuma Aryana, mutum mafi girma da kuma kima a wajensa. Sai da mai shari'a ta rubuce-rubuce sannan ta ɗago kai ta ce kotu za ta je hutun rabin awa, amma kafin a da tana buƙatar lauyan mai ƙara ta ce tanadi shaidunta akan hujjar da ta gabatar a kotu. Cikin tamba ta koma ta zauna saboda yadda kanta ya zafi. Sannan ta sa a kira mata barista Ariyana da Kasim, ta yi musu faɗa sosai akan yadda suka nemi maida mata kotu wajen faɗa da husuma. Ta kuma ja musu kunne akan lallai kowannen su ya kiyaye lafazin da zai faɗa akan abokinsa. Cikin mutunci da girmamawa suka karɓi laifin tare da yin godiya. Murmushi ta haɗe da ɗaukar robar ruwan da ke gabanta ta ajiye musu kofuna. Tare da tsiya musu ruwa ta ce su ɗauka su sha. Dariya da suka yi bayan sun shanye ruwan, sannan suka yi mata godiya. Sannan ta sallame su. Har sun kusa fita ta kira Ariya don ba ƙaramin burge ta tai ba. "Aiki mai kyau, barista Ariyana." Tare da miƙa mata hannu suka gaisa. Cike da jin daɗi Ariyan ta bar wajen ta samu Ahmad a waje.
Shi da su Barista Peter. Iya kamar zai rankwashe ta, yana kallon Daddy ya ce, "Wannan yaron naka akwai rigima, nan da wasu shekaru zai zama hero ko a cikin lauyoyi. Aiki mai kyau." Wani daɗi Aryan ta ƙara ji haɗe da kallon Aryan ce masa gwaro tare da lafewa a jikin Momi. "Ka zama ready, Barista Aryan, wannan zangon naka ne." Dan murza tafin hannayen sai waje ɗaya haɗe da cewa, "Ai da abin da mace za ta yi, to namiji zai yi wanda ya fi shi." Gabaki ɗaya duk suka kwashe da dariya. Musaddi ya ce, "Ai dole tun da mace ta fara yi. Dole ne mu jinjina mata kafin mu gana namijin." Ahmad ne ya dariya haɗe da dosar motar 'yan sanda wacce ta je ta ɗauko mishi Sagir da abokinsa a asibiti. Ita kuma Ariyana motar Daddy ta je ta ciro laptop ɗinta tare da kiran Wahida da ke zaune tamkar mara lafiya. Gefe ta ja ta ta buɗo wata folder a system ɗinta. Abokanan Rais ne wanda tun kwanakin baya ta ɗauka. Ta ce, "Ya haƙuri Beauty, tun kwanaki na suna nuna miki hotunan nan ki gani ko za ki iya tuno wanda kika sani cikin su. Amma yanayin da na ganki a ciki ya sa na yanke shawara sai mun zo gaban kotu ta hanyar nuna kowannen su." Inna lillahi, ya ce zan yi haka a gaban kotu? Ta yaya zan bayyanar da kaina a idanuwan duniya matsayin wacce a cike ta hadiya shekarun baya? Wanda bai sani bai sani yanzu ba zan iya ba. Wannan tamkar na tona kaina asiri ne, don Allah kada ki yaka. Ba na buƙata, ta kare tare da yin kuka. Ariyana, ni ma ba na buƙatar haka. Tun da sai fuskar Wahida ta bayyana gaban kotu, ɗimbin mutane sun san me ya faru da ita a shekarun baya, to na janye karar nan, bana buƙata, kawai a barta. Ku bani na ci gaba da rayuwata cikin gidan kaso. Ina ga shi zai fi sauƙi da a ce hakan ta faru da ita. Rais da ke tsaye saman kan Wahida ya faɗa yana ji kamar ya ja ta rarrashe ta. Ya Rais, wannan fa ita ce kwakwarar hujja da za ta iya shafe kowace hujja da za mu bayar ko kuma za su bayar. Mu bar wannan zancen kawai Ariyana, bana buƙata. Shikenan, Ariyana ta faɗa ranta a ɗan ɓaci. Za ta rufe laptop ɗin. Riƙe hannun ta da ce tare da goge hawayen da ke zubar mata. Ta ce, "Ki yi haƙuri ya Ariyana, zan nuna miki shi nan. Amma ba zan iya bayyana don sake nuna shi ba a gaban kotu." Shiru ta yi ta mintuna tana nazari. An yi shari'a da wanda baya raye kuma ko kuma ma yana raye amma ya ƙi bayyana a gaban kotu, sai dai ya tura lauyoyinsa. Don me za ta ce dole sai Wahida ta bayyana a wajen? Dafa kafaɗar ta ta haɗe da cewa, "Ki yi haƙuri Bayuki, na fahimce ki. Yanzu ki nuna mun ko waye a abokansa wanda ya ɗauke ki a ranar." Ta ci gaba da nuna mata hotunan abokan da ke cikin laptop ɗinta har ta kai ga na Sakir. Wata irin zaburawa da ce cikin tsoro da razana ta nuna shi da ɗan yatsa, don ba za ta taɓa manta fuskar ba. Hawaye na zubowa a fuskarta. Ta ma kasa cewa komai sai nuna shi take yi. "Shi ne wannan, yaya Ariyana, ya cuce ni, ya zalunce ni. Ba zan taɓa yafe mishi ba." Ki yi haƙuri wai da Allah zai saka miki. Ko ma shi da waye suka cutar da ke, yau sai kotu ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata insha Allah. Ta jawo ta jikinta tana rarrashi. Tana rarrashin ta haɗe da bata baki har lokacin da aka ɗauka domin komawa cikin kotun yayi. 'Yan sandan da aka turo ɗauko Sagir suka iso wajen. Miƙewa Ariyan ta haɗe da riƙo hannun Wahida. Ɗaya hannun nata kuma riƙe da laftar suka shiga ciki. Da sauri Momi da kusan duk ta ji abin da ya faru ta riƙo Wahida tare da samun sit ɗin can baya ta zaunar da ita. Sannan ita ma ta zauna kusa da ita, da kanta ta ɗora kafaɗarta. Haɗe da cewa, "Ki haƙuri daughter. Da abin da ke ga ya faru gaba muƙaddari ne daga Allah. Ina jin kyare na tamkar yata da na haifa. Ina yi miki so da ba za ni taɓa iya bari a cutar mini da ke ba. Wallahi da na san Ariyana za ta bujiro da wannan magana, da tun a gida na dakatar da ita. Ana iya shari'a ta kowace irin fuska matuƙar akwai tarin hujjoji. Ba sai ka bayyana ka yi magana ba. Saboda haka ki yi haƙuri, mun yi hakan ne saboda bayyanar da gaskiyar da aka binne, kuma na san ke ma za ki so hakan ko?" Ɗaga mata kai ce tare da share hawayen da ya zuba mata ce, "Na sani Momi.
Kawai ina jin ba daɗi ne a zuciyata, musamman da na tuna da kogo, na kuma tuna cewa wannan abin da ya faru da ni wani tabo ne da miki aka yi wa rayuwata da ba zan taɓa shuɗewa ba har mutuwata. Haka zai dinga bibiyata har 'ya'yana ana yi musu gori. Ta sake fashewa da kuka. A dota, wannan abin zaki manta da shi kuma zai zama miki shuɗaɗɗen tarihi da yarda Allah. Ki saki ranki, kin ji? Na gode momi, hakika ke uwa ce ta gari da kowane ɗa zai alfahari da ke. Ina alfahari da ke, Allah ya biya ki. Amin dota. Allah kuma ya ji kangonku. Amin ta faɗa, sanin suka miƙe suka koma wajen zaman su don ci gaba da sauraron shari'ar da za ta kaya. Ita ta can gefe wajen su Inaya. Ta riƙo ta tana tambaye ta me yasa ta kuka. Murmushi kawai ta mata ba tare da ta ce komai ba. Haka aka ci gaba da sauraron shari'a. Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda ka buƙaci mu gabatar da shaidu akan hujjar da abokiyar aiki na barista Aryana ta gabatar. Wancan shine Sagir mai lafiya da kuma abokinsa wanda suka aikata laifin da ake zargin Ra'is da aikatawa. Ya ƙare magana yana nuna Sagir da ke tsaye cikin akwatin da ake tsaye da masu laifi. Kalansa mai shari'a ta haɗe da cewa, kai ne Sagir mai lafiya? Eh, ni ne ranki ya daɗe. Ka ji laifin da ake tuhumar ka da aikatawa? Eh ya mai shari'a. Shin da gaske kai ne ka aikata laifin? Eh, ni ne ya mai girma, tare da wannan abokin nawa. Kada kai Bilkis sai tare da jiwa ta kalli Aryan da ke tsaye. Barista Aryan, za ka iya ci gaba da mishi tambayoyin idan kana da shi. Na gode, ya faɗa tare da mai da hankalinsa ga Sagir. Sagir, shin ko za ka iya faɗa ko ta alaƙar da ke tsakaninka da Ra'is ɗan gidan SS Sada? Abokina ne a da, yanzu fa babu wata alaƙa tsakanina da shi. Kamar ya kenan, bayan ka ce shi ɗin abokinka ne a da? Mun samu matsala ne a tsakaninmu akan wata budurwa, wadda har ya kai mu ga yin faɗa, ya ci mutunci na a gaban mutane. Wannan dalilin ya sa muka rabu. Kuma shi ne dalilin da ya sa ka ɗauki fansa a kansa don ka rama abin da ya maka. Objection, my lord. Barista Ariyan, za ka iya ci gaba da tambayoyinka, mai shari'a ta faɗa ba tare da ta kula barista Naomi ba. Na gode mai shari'a, Ariyan na faɗa yana murmushi. Haɗe da cewa Sagir, Malam Sagir, kotu na sauraron ka. Kallon Ahmad da ya ɗaure fuska da ke nuna cewa ya san abin da zai iya faruwa da shi idan ya kuskure ya ƙarya, tare da mai da kallon Rais da shi ma ke yi masa kallon kasan sauran. Haɗe da mai da kansa ƙasa yana tunanin da kunyar lahira gara ta duniya. Shi da ya riga da ya san ƙarshen sa ya zo, don haka gara kawai ya girbe abin da ya shuka. Tabbas wannan dalilin ya sa na ƙudurta ɗaukan fansa a kan Rais. Kuma ne ta bibiyar rayuwarsa don na samu abin da zan tozarta shi a idanuwan mutane kamar yadda ya yi mani. Kwatsam sai gashi ranar wani tasu ya haɗa mu da shi a ƙauyen Ambursa. Ina jin an ce zai je wajen, na ɗauki wannan abokin na a mota muka bar wajen. Dan na san haɗuwa ta da shi a wajen ba za ta yi kyau ba. Muna kaiwa daidai bakin kwanar da za mu shigo ƙauyen sai muka hango motar shi ta fakin a tsakiyar hanya yana watsa wata tsohuwa kuɗi. Ina ganin haka na samu waje gefe ne fakin tare da fitowa na laɓe wani waje inda zan iya ci gaba da hango abin da ke faruwa, riƙe da kyamara a hannuna. Hangowa ne ya ɗauki wata yarinya ya jefa a ɗin mota. Nan take sai na ɗauki hoto a lokacin, sannan ne saurin komawa mota ta na bi bayan shi. Ganin ya shiga motar ya bar ƙauyen a guje. Haka ne ta binsa dai. Kuma duka abin da ya faru a wannan ranar duk na gani, kuma duk na ɗauki hoto har lokacin da ya ba mai mashin kuɗi. Ban san me ya ce mashi ba, amma da alama ya sa ya mai da ita ƙauyen su. Sannan na sake koma cikin motar sai ya bar wajen. Wani tunani ne ya zo min a lokacin, na je na ce da mai mashin ɗin ni abokinsa ne. Tunda a gaban idanuwa na komai ya faru. Shiru ya sanadiyar jin kotu ta yi tsit. Kotu na sauraron ka Sagir, daga nan kuma sai me ya faru? Shi ne na je na nuna wa mai mashin ɗin ni abokinsa ne, ya ban yarinyar zan mai da ita. Shi kuma ya tafiyarsa. Ta so ta nuna taurin kai, muka shaka mata abu. Muka ɗauke ta na kai ta gidan hutun mahaifina. A nan muka aikata mata abin da muka aikata.
Kenan yarinya a wajen ku ta kwana? A'a, cikin dare muka mai da ita inda muka ga Rais ya ɗauko ta. Waye mahaifin naka? Tsohon gwamnan jihar na Alhaji mai Ismail Mai Lafiya. Ya mai girma mai shari'a, yana roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama a shigo da Alhaji Mai Lafiya domin yana da sa hannu cikin wannan ƙazafi. Yarfa da kuma cin mutuncin da aka yi wa Ra'is. Barista Ariya ne faɗa idanuwansa cike da ƙwalla. Gabaki ɗaya tausayin Wahida ne ya cika shi. Kotu ta baka dama. Ahmad ne da wasu 'yan sanda biyu suka shigo da Alhaji Ismail, an kwasanya a hannun shi. Aka tsayar da shi cikin akwatin da ɗansa ke tsaye. Sosai Sagir ya mamakin ganin mahaifinsa a cikin wannan yanayin, saboda shi ma bai san an kama shi ba. Gyaran murya ya yi da kallon Sagir ce, Sagir, wannan shine mahaifinka? In shi ne. Alhaji Ismail Mai Lafiya, shin ko ka san wannan? Ɗana ne Sagir. Me za ka faɗa kotu akan abin da kuka aikata tsakaninka da shi? To ko ma dai me, ina roƙon kotu da ta mana afuwa domin sharrin sheɗan ne. Ya faɗa yana mai sunkuyar da kansa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.